Excellency, littafi na ɗaya, peji na 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya mun tsaya inda Ruksar ta shiga cikin wani ɗaki tana faɗin sai ta yi maganin Tasnim. Bayan haka ana a haka kawai aka ga ta ɓata, ta ɓace ɓat. Babu ita ba ta ba mafarinta. Sannan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tana gama faɗar haka ta ɓace ɓat a wajen. Bari da mu bi ta mu je ina ta tafi. Sai ga ta nan tsaye ta bayan masarauta wajen da ko gadis babu a wajen. Ita dai tsaye. Ita ce tsaye kasan wata katuwar bishiya. Tana tsaye a haka wani mutum ya fito zaune akan bishiyar, yana sanye da waɗannan kayan nashi baƙaƙe. Kamar dai kullum fuskar shi a rufe take da rawanin nan baki, idanun shi kaɗai ake iya gani. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Lafiya kika kira wuni?" Cike da ɓacin rai Rukusar ta ce mashi, "Damba, akwai matsala fa. Rima yana tare da wata shegiyar yarinya da ta liƙe mishi, shi kuma baya ce mata komai." Cikin koyon kula Damba ya ce mata, "Sai ni to, amma ba mace bace, ki janyo hankalin shi mana, kar ki ƙara kira na don wannan shirmen. Ba don zama kika shigo wannan masarautar ba, mulkin Saudiya za ki amso mana, don haka ki tashi ki yi aikin da ya kawo ki. Ko kuma ina gama faɗa haka ya ga wani dan ƙareren maciji ya nufo shi yana neman ya sare shi. Cikin zafin nama ya danƙo kan macijin nan yana kallon Ruksar ya ce mata, "Ki maido sa, ki kula da abubuwan wasar ki." To nan dai haka aka rubuta, ban gane ba. Yana gama faɗan haka ya jefa masa macijin a fuska. Daga nan ya ɓace ya batta a nan tsaye. Far da wasa macijin nan macijin kamar da wasa macijin ya koma cikin gashin kanta ya ɓace ɓat. Take ta ma ta ɓace, sai ga ta dawo cikin toilet ɗin. Ƙofar Kano fa ta buɗe ta fita kai tsaye da bedroom ɗin da ta fito ta dawo cikin falon inda ta bar Taslim ko motsa ba sai ba ko sannu ba ta ce mata ba. Ta nufi wajen da ta taso ta koma ta zauna ɗauki wayarta. Amir zaune suke cikin dining room part ɗin Malik. Kamar dai kullum abincin dare a tare suke cin shi. Tsawon shekaru yanzu, tsawon shekaru rabonsu da yin dinner tare da Amir, musamman Malik ya ba da subhanallah, afwan, ku yi haƙuri, rubutun ne ya ba da matsala. Tsawon shekaru rabonsu da su yi dinner tare da Amir, musamman Malik ta ba da umarni a shirya duk wannan abincin dan Amir ke so, da Amir ke so. Tebur ɗin a shaƙe yake kamar unguwa ɗaya za ta ci abincin, kuma sun shida ne kawai wannan uban duniyar aka tara a gabansu. Abincin su suke ci cikin kwanciyar hankali, babu wanda ya ce ko uffa. Suna a haka Maliki ya katse shirin da cewa, "Ina son ku bani hankalin ku duka, zan so ne masa na muku wata magana." A tare Malikat Inas da Malikat Al'ummu suka haɗa baki wajen cewa, "Wace magana ce wannan kuma?" In jirke sa Maliki yayi kafin ya ce, "Ɗaya daga cikin yaren da Amir ya dawo da su matar shi, akwai matar shi a ciki tsawon shekara 2 yanzu da yin auren su. Ba na son jin korafin kowa a nan. Malikat Inas da Malikat Al'ummu, kuna bawa haƙƙin kula da ita. Ina son ku koya masa duk wani abu da ya dace. Ayan dawowar mu daga Makka za ta dawo ɗakin mijinta." Shi sake Taslim da Ummu Al'ummu kallon Amir suke yi sun zaro idanu. Riyana da Malikat Inas ko sai murmushi suke yi, dama sun san da maganar auren. Sai ya yi lura da su amma bai ce masu uffan ba, ya ci gaba da cin abincin shi. Suna haka suka jiyo muryar Malik yana kiran Azim. Da sauri Azim ya ƙaraso wajen Malik, ya zube saman gwiwoyin shi cike da girmamawa yana gaishe da su baki ɗaya. Daga masa hannu Malik ya yi alamun ya yi shiru, sannan ya ce, "Je ka kira min yarinyar da ke part ɗin Malika ƙarama." Yana gama faɗar haka Azim ya miƙe da gudu ya fice falon, ya bar building ɗin baki ɗaya ya nufi part ɗin Malikat Inas. Yana barin wajen Malik ya kalli Amir ya ce, "Naufal." Slowly Amir ya tsago kai ya kalli Malik ba tare da ya ce komai ba. Cikin zolaya Malik ya ce, "Ba ka da abokin da zai raka ka ɗakin amaryarka ko na kai ka da kaina?" Shiru Amir ya bai ce komai ba. A hankali tashi daga saman kujerar shi ya juya. Da sauri Riyana ta ce, "Akhi, wasa fa aji ce maka." Kujewa bai ci gaba da takawar shi ya koma falo ya zauna saman doguwar sofa. Fiddo wayar shi daga cikin aljihun shi.
Ya fara latsawa. Ta ƙaramar dariya Malik ya yi kafin ya ce, ta ga alamun ke ya dace raka shi ɗakin amaryar shi. Rayana tana shirin magana, Taslim ta riga ta cewa, "A abi, ni da ita dai za mu tafi." Sai kai ƙarshe tana kashewa Rayana ido ɗaya. Har suka yi ƙaramar dariya, duk abin da suke yi Amir na jin su amma bai tanka musu ba. Suna haka Amir ya shigo falon, ko suna haka Azim ya shigo falon yana sallama. Ina yana biye da shi a baya suna a tare. Haka suka ƙaraso cikin falon, tana ganin Amir ta saki wani ƙayataccen murmushi. Da gudu ta nufe shi ta rungume shi tana faɗin, "Ya Yazid, tun ɗazu ina ta jiran ka amma baka zo ba." Ajewar shi gefe a hankali ya sa hannayen shi biyu ya ɗaga ta daga jikin shi ya ce mata, "Shiga mutane ba ki ga mutanen da ke wajen ba ne?" Slowly ta juyar da kanta ta kalli saitin da su Malik ke zaune. Sun ku tsare su da idanu ko kattawa ba sa yi. Ta juyar da kanta ta kalli saitin da su Malik suke, sun tsare su da ido ko kyaftawa ba sa yi. Dam, yana ta zuciyarta ta buga da sauri, ta buɗe fuskarta ta bi bayan Amir. Buɗe fuskar ta dai ta bi bayan Amir. Ta shi je, Abi na son magana da ke. Aka yi faɗa mata can ƙasan makoshi. Hankali ta girgiza masa kai ba tare da ta ce komai ba. Alamun ba za ta je ba. Iska ta shi je. Ba abin da zai maki. A hankali ta fito da kanta daga bayan Amir. Ta miƙe a hankali ta nufi su Malik. Zuciyarta na dukan uku uku. Ji take yi kamar sai kuka ko ta juya da gudu ta bar wajen. Amma ba hali. Da ta ƙaraso gaban Malik ta sun koyar da kai, murya har ma take ce mashi, "Barka da dare." Malik na shirin magana Tasnim ta ce, "Akai wannan ita ce matarka?" Ta kai ƙarshe tana yi ma ina wani kallon wulaƙanci. Da sauri Malik ya taka masa birki yana cewa, "Kai Tasnim, ki shiga taitayinki, wannan matar yayanki ce." Cikin natsuwa Malikat al'ummu ta katse shi da cewa, "Ranka shi daɗe, na ga wannan aiko Taslim ta girme ta, ta yaya za ta zama matar Amir ɗin Saudiya gaba ɗaya? Naufel Hashim bin Jabir, ka ɗauke ta a matsayin matarka ko kuwa?" Malik ya faɗa haka cike da izza, ga alamun yanzu da Malikat Hashim bin Jabir suke tare a mahaifinsu ba. Yanayin da ya maganar ya sa su duk sun sha ruwan jikinsu, suka sun koyar da kai. Ilu Amir ya bai ce komai ba, yana kallon ƙasa. Yana a haka ya sake jiyo muryar Malik na faɗin, "Naufal, da kai nake fa, da kai nake magana." Slowly ya buɗe bakin shi ya ce, "Eh," a taƙaice. Wani kyakkyawan murmushi ne Malikat Inas da Riyana suka saki a tare, sannan su ma don su sun samu abin da suke so. Malik kuwa jiyowa ya kalli Malikat al'ummu ya ce, "Kin karɓe ta a matsayin surukarki?" Ƙaramin murmushi Malikat al'ummu ta yi kafin ta ce, "Tun da Amir ya yarda, ni ba na da ja a kai. Na karɓe ta." Hankali Amir ya lumshe idanun shi ya sake ya sauke ajiyar zuciya. Shi da ma har ga Allah yana tsoron su ce ba za su karɓe ta ba a matsayin matar shi. Amma tun da sun karɓe ta, ba komai ya mashi, komai ya mashi sauƙi. Haka zalika Malik sai da yawa Allah godiya a cikin zuciyar shi. A hankali ya miƙawa ina hannu, ba mutu ta ƙaraso a hankali ta ɗora hannunta saman nashi. Hannunta hakkar ma yake yi. Ƙaramin murmushi Malik ya yi kafin ya juya mata saya ɗin da Amir ya tashi a kai. Ta zauna ba musu, tana sunkuyar da kai. Tana zama Malik ya ce, "Ba zan yarda wani ya mata ko da kallon da bai dace ba. Kin ji abin da na faɗa maki, Tasnim?" Ta kai ƙarshe yana tsuke fuska dan ya san halin Tasnim, ba ta da mutunci ko kaɗan, bare in ta girma mutum. Yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta ce, "Abi, ni na ma isa, tsakanin mu gaisuwa ce kawai." A hankali Malik ya gyaɗa kan shi kafin ya kalli Inaya da take sunkuye ya ce, "Abokan ki yarinya." Shiru Inaya ta yi, ko motsi ba ta yi ba. Da sauri Riyana ta ce ma Malik, "Abi ba ta jin Larabci, sai kun yi da Turanci." Gyaɗa mata kai Malik ya yi kafin ya masa magana da Turanci ya ce, "Ɗago da kanki, kan duk sirkanki ne, kake ji tsoro. Kin ji ko?" Hankali Inaya ta gyaɗa mashi kai kafin ta ɗago kanta tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Nan ta fito wani Sanyayyen murmushi ta mai da kanta ta sunkuyar. Insha Allah bayan dawowar mu daga Makka za a gabatar da ita a matsayin matan Amir. Yanzu ina son ku koya mata duk wani abu da ya shafi daular Saudiya. Malik ya faɗa. A tare duk suka haɗa baki suka ce, "An gama, ranka shi daɗi." Ina ya kuma a hankali ta ɗago kai ta kalli Malik ta ce, "Uncle, zan iya komawa? Bacci nake ji." Ta kai ƙarshe tana maraice fuska. Ƙaramin murmushi Malik ya yi kafin ya gyaɗa mata kai. Sannan ya kalli Amir cikin harshen Larabci ya ce mishi, "Naufal, tashi kan mai da ita part ɗin Malikat ina." A dubu dari Amir ya ɗago kanshi yana kallon Malik yana zaro ido. Da sauri Malik ya ɗaga mishi hannu yana faɗin, "Idan ba za ka tashi ba, ni na tashi da kaina." Ɗan ƙaramin tsaki Amir ya yi yana kau da kanshi gefe, sannan ya tashi ya nufi hanyar fita wajen. Ta karamar yara Malik ya yi kafin ya kalli ina ya ce, "Za ki iya tafiyar ki." Ɗan ƙaramin murmushi ina ya ta yi kafin ta miƙe daga saman chair ɗin ta nufi hanyar fita wajen, ta bi bayan Amir. A tare shi da ita suka baro building ɗin. Tana tafi tana hamma, alamun tana jin bacci sosai. Abin da take yana lura da ita amma ya ƙyale ta. Haka suka karaso cikin part ɗin Malikat ina. Suna shiga falon suka tadda Jiya tare da Nasirin suna zaune a ƙasa suna hirarsu gwanin burgewa. Amir na ganin shekarar ɗinta fuska. Bai ce musu komai ba, suka nufi corridor ɗin sai da ya raka ta har cikin bedroom ɗinta. Jiya na ganin shi amma bai ce mishi komai ba har sai da suka shiga corridor, sannan ya yi wata ‘'yar ƙaramar dariya. Sur kuma suna shiga bedroom ɗin ya ce mata, "Sai da safe." Ya kai ƙarshe yana juyawa. Bai yi taku da ya jiyo mura tana cewa, "Yaya zai ba za ka zauna ba?" Loli ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ni za ki bani in na zauna?" Da sauri ta kano ta buɗe box ɗin bedside drawer, ta fidda sweet biyu tana nuna mashi tana murmushi. Hankali ya girgiza masa kai ya ce, "Ba na shan sweet." Sura ɗan ƙaramin bakin nan ta yi cike da shagwaɓa ta ce, "In Allah ya ka tafi, yayi zai." Ta kai ƙarshe kamar za ta yi kuka har sai da idanuwan ta suka kawo ruwa. Cikin kwanciyar hankali ya sako ya ƙaraso bakin gadon ya zauna. Ba dan ya so ba, ba zai so ya ga kukanta cikin wannan daren ba. Ya san ba zai samu natsuwar yin bacci ba in har ta yi mishi kuka. Tana ganin ya zauna ta yi sauri ita ma ta haye bed ɗin duka ta zauna a tsakiya ta yi zaman cin tuwo. Tana murmushi ta ce, "Yaya zai na gwada maka wani abu?" A hankali ya gyaɗa mata kai alamun eh. Da sauri ta daga fulan gadon ta ɗauko wata tsadaddiyar iPhone ƙira iPhone 14 Pro Max mai launin golden, sabuwa cil, har wani kalli take yi. Dan zaro ido yayi ya kalli hannunta ya karɓi wayar yana faɗin, "Wa ya baki wannan?" "Anti Riyana ce, anti Riyana ce ta saya min, ni da Tasnim." Ya ji ni da Tasnim, ni da Nasi, ko in ce Nasirin. Hankali ga kan shi yana kunna wayar, sai ya ga akwai SIM card a ciki. Wanda ta shiga ya ga babu number ko ɗaya a ciki. Bai tsaya wani tunani ba ya saka number ɗin shi ya yi saving ɗinta. Ni dai ba zan faɗa muku sunan da ya saka ba. An ya saving ɗin ya danna kira. Nan take wayar shi da ke cikin aljihu ta fara ringing. Hannu ya tsaye fiddo wayar sannan ya kashe kira. Ya miƙa masa wayar ta sannan ya shiga latsa tashi ya ce mata, "Idan na tafi zan dinga kiran ki, ga namba ta nan na saka miki, ko kina buƙatar wani abu sai ki kira ni." Shi kenan ya zo, ta faɗa tana ajiye wayar saman bedside drawer. Mai da wayar shi ma yi cikin aljihu kafin ya ce, "Daina kira na da yayi zai, ba shi ne sunana ba." A hankali ta matso kusa da shi ta ce, "To mene ne sunanka?" Maufel ya faɗa mata a taƙaice. Z ba sunanka ba ne, kuma ai na ji yayin Musa yana kiran ka da Amir. Z sunanka ne, shi yasa Diya yake kiran ka da sunan, sai dai yana ce ma Amir. Tana gama faɗin haka ta zagayo da hannunta ta rungume shi, ta kwantar da kanta saman bayan shi tana faɗin, "Ni dai da yayi zan ci gaba da kiranka ni da wannan sunan na saka a raina, to shi zan riƙe." Ita bata san Amir ya riga da ya bar duniyar mutane ba. Yana jin ta zagayo ya ɗauke wuta kamar an ɗauke nefa. Ɗan cikin zuciyar shi ya ce, "Yarinyar nan tana da sirrin kashe ni, tana shirin kashe ni wallahi." Da sauri ya sa hannun shi ya janye nata, ya tashi da sauri ya fice ɗakin. A ruɗe take kiran sunan shi amma ina, ko sauraron ta baya yi. Ya fice ɗakin da sauri ya fito corridor ɗin ya shiga falo. Duk ya yi tafiyar shi, Malikat Inas da Rihanna Sun dawo su ma suna zaune a falo tare da Nasirin. Suna ganin yadda ya fito corridor ɗin yana sauri nan suka san ba lafiya ba. Ko takan su bai ga ba. Ya saka kafa ya fice falon ya fita fat ɗin baki ɗaya. Yana fita Malika Inas ta kalli Riyana ta ce mata, tashi ki ɗigo gar zuciya ta ɗebe shi ya dake ta bai ba tare da ya sani ko yana cikin hayyacin shi. Da sauri Riyana ta tashi ta nufi corridor ɗin ta shiga bedroom ɗin da Inaya ke ciki. Babu ko sallama. Tana shiga ta ga Inaya kwance saman gadonta tana latsa wayarta ga sweet a bakinta. Kira ruɗu Riyana ta ce mata, Inaya lafiya na ga Amir ya fita da sauri haka? A dai wani abin kika yi mashi ba ko? Hankali na ta girgiza mata kai tana faɗin, Anti Riyana, ni ma ban sani ba. Kawai na ga ya tashi ya fice. Shi kenan zan tambaye shi, Riyana ta faɗa tana shirin juyawa. Sauri na ta ce mata, anti, ta tsaya ta juyo tana tambaya ta menene. Girgiza mata kai ina ya ta yi kafin ta miƙe zaune. Ta shiga cikin contact ta nuna wa Riyana screen ɗinta tana faɗin, anti, me hakan take nufi? Ni ban gane larabcin sosai. A hankali Riyana ta kai hannu ta karɓi wayar. Nan take ta saki wani kyakkyawan murmushi tana kallon sunan da aka yi rajistar number Amir don ta gane number shi ce. Ina ya saka miki number Amir? Riyana ta faɗa tana miƙa mana ina wayar ta. Hannu ina ta sa ta karɓa tana faɗin, yaya zai ya saka min ita. Shi kuma ya saka sunan tana masa kai ta yi kafin ta ce, yasa nace ta faɗa min me hakan ke nufi? Ni ban gane abin da ya saka ba. Sai za mata kai Riyana ta yi tana faɗin, ya haƙuri, ni ma ban sani ba, amma ki bari shi da ya saka ya faɗa maki da kanshi. Da kyau ina ta amsa mata kafin ta koma ta kwanta ta ci gaba da game ɗinta. Hankali Riyana ta juya ta fice ɗakin tana murmushi cikin zuciyarta tana faɗin, gaskiya Amir ka ci ɗan renin hankali. Ta kai ƙarshe daidai da ta shigo cikin falon. Lisa ɗina na ganin murmushin da ke saman face ɗin Riyana ta san ba banza ba, amma sai ta shanye don ba ta son ta shiga cikin harkar yarinyar. Amir yana barin kwat ɗin Malika Tsinas bai tsaya ko ina ba sai building ɗinsu. Yana shiga falon su na uku ya tadda Malik zaune da wasu mutane guda huɗu. Babu ko sallama ya shigo wajen yana ta corridor. Da sauri Malik ya ce, Amir, dawo, ina son magana da kai. Sai ya tsaya da tafiyar shi don har ya kai bakin corridor ɗin, sannan ya juyo a hankali ya ƙaraso cikin falon ya nufi sofa wanda ya zauna yana kallon Malik. Yana zama Malik ya miƙa mashi wasu takardu da ke gaban shi saman tebur. Da sauri Azim ya taso ya ƙaraso wajen ya karɓi takardun ya nufi Amir ya miƙa mashi cikin girmamawa. A hankali Amir ya kai hannu ya karɓa yana faɗin, na menene wannan? Kallon mutane huɗu Malik ya yi yake, wannan dai kafin su ba sai na faɗa maka ba. Ya faɗa yana nuna mashi sarkin bayi da sarkin dogarai. Sannan ya nuna mashi wanda ke kusa da sarkin bayi yake, wannan kuma shine Maram bin Salman, mai kula da bakin daula. Sannan ya nuna na ƙarshen yake, wannan kuma Janar Abdul Muhammad, shugaban masu tsaro. General of Army kuma suna cikin mutanen fadar Malik. Kamar kowace shekara kafin a fara azumi ana fitar da 10 million daga bankin daula rabawa al'umma. To wannan takardun ne sabon da gobe za mu tafi maka, shi yasa suka zo don mu tattauna a kai. Suna na ji ra'ayinka akan yadda za a raba kuɗin. Shiru Amir ya yi yana kallon takardun yana karantawa. Sai da ya karanta takardun tsaf sannan ya ajiye takardun ƙasa, sannan ya jingina kanshi a jikin sofar ya kalli Malik ya ce, ake kula da ribar kuɗi kowace shekara? Sarkin bayi Malik ya faɗi a taƙaice. Hankali Malik ya juya ya kalli sarkin bayi ba tare da ya ce komai ba. Sai ya ɗauki wajen good 5 minutes yana kallon sarkin bayi babu ko kyaftawa kafin ya ce, a'a, a bawa Malikat ina kuɗin wannan shekarar. What? Sarkin bayi da Miram suka faɗa a tare. Na sarkin bayi ya ɗora da cewa tare da cikin girmamawa, Amir, kowace shekara mu ne muke kula da wannan. Taya a tashi rana ɗaya a bawa wani wani ma? Cikin natsuwa Amir ya katse shi ta hanyar ɗaga mashi hannu, sannan ya kalli Malik ya ce, ra'ayina aka ce na faɗa kuma shi na faɗa. Ina son duk cikin business ɗin masarautar nan wanda ya kusa a kai ƙarshen zaman shi, ko da ya haura wata 5 a sake shi, su kuma gidajensu. Zancen kuɗin kuma na san dalilin da ya sa na ce a bawa Malika ina sai za ta fi sanin yadda za a yi da kuɗin. An san kowace shekara ga bayi sai dogarin masarauta ke samun kuɗin, shi yasa na ce a kaiwa Malikat ina. Ba ku sani ba, amma yawancin mata sun fi ku Mafi yawancin mata sun fi wasu kaifin tunani da sanin abin da ya dace. Idan shawara ta bata maku ba, ku yadda kuke so. Ina gama faɗar haka ya tashi ya nufi korido ya shige bedroom ɗin shi. Ina barin wajen Muhammad ya kalli Malik ya ce, "Ran kashi daɗe, ni dai ban yarda da wannan shawarar ba." Yana gama rufe baki a maran ya ɗaura da cewa, "Haka ne ya shugabana, kowace shekara muka ce bawa ragamar kula da ribar kuɗin nan, ta yara na raba kuɗin nan, ta yara na rana ɗaya a ce an sauya, kuma a ce mace za ta raba kuɗin?" Kallon Hussein Malik ya yi kafin ya ce, "Hussein, General, mai za ni za ku ce a kai?" Ranka kira da yana da abin da Amir ya faɗa daidai ne. Kowace shekara tsarin raba kuɗin nan duk ɗaya. Canjin da Amir ya kawo hakan ba ƙaramin ɗaukaka shi zai yi ba. Especially da ya ce a saki sauran prisoners. Ba haka ba, General Hussein ya faɗa yana kallon Janar. Gada kan shi Janar ya yi kafin ya ce, "Haka ne kamar yadda ka faɗa, maganar ka dan magana ta rage gare ka, ranka shi daɗe." Tare da suka kai kallon su kan Malik suna jiran su ji abin da zai ce. Fikirtawa Malik ya yi kafin ya ce, "Sai yadda Amir ya faɗa, za ku iya tafiya." Cikin girmamawa suka miƙe dukansu suna yi wa Malik sai da safe, sannan suka nufi hanyar fita building ɗin baki ɗaya. Miran. Ina jin Sumaran sun ta ya dawo cikin falon. Malik yana zaune inda yake ko motsawa bai yi ba. A hankali Amir ya karaso cikin falon ya nufi sofar da ya tashi ya koma ya zauna yana faɗin, "Ina son mu yi wata magana." Hankali Malik ya jiyo ya kalle shi ya ce, "Wata magana? Wane ne ya nemi auren Riyana lokacin da bana nan?" "Maram ne, amma ta ce ba ta son shi. Su dai kawai Sarki Abdulmajid, su dai Sarki Abdulmujib ya nema ma yaron shi babban, shi ya neman mashi aurenta, kuma mahaifiyar ku ta ce ta yarda, ta san Abdulmujib yayanta ne." Cikin natsuwa Amir ya katse shi da cewa, "Na san da wannan duka, ina son na ga yaron. Malika Inas da ita Rihanna sun yarda?" Yanzu dai baya cikin Saudiya, har tafi wani aiki a ƙasar Turkiya, bayan azumi ya zai dawo. Rihanna ta ce sai ta gan shi kafin za ta yanke shawara. Sayar uwar taka da mugun son maza, musamman masu kyau, shi yasa ta ƙi yarda da Miran, wai yayi mata tsufa. Sai kai ƙarshe yana da ƙaramar dariya. Kenan babban yayin jiya ne, ya faɗa cikin zuciyar shi. Ai ni ka cikin duniyar tunani ya biyo muryar Malika yana faɗin, "Ya kamata ka je ka yi wa matarka ban kwana yadda ya dace." Surul ya biyo da kanshi ya kalli Malik, ya ɗaga mashi gara ɗaya yana faɗin, "What do you mean?" Karamar dariya Malik ya yi kafin ya ce, "Ina nufin ba za ka yi wa matarka ban kwana ba? Kar ka manta cikin daren gobe za mu tafi. Goben idan ta yi na mata." Ya kai ƙarshe yana tashi daga saman sofa ya nufi korido. Da kallo Malik ya raka shi har sai da ya ga shigewar shi, sannan ya saki wani ɗan ƙaramin murmushi. Alhamdulillah, alhamdulillah, za mu tsaya a nan sai kuma kun ji mu gobe. Yan uwa ku yi haƙuri, yau za ku ji yanayin yayi yawa saboda muna da hidima. Insha Allah gobe za a zana sunan ɗan ɗan antina Aliyu Hairat. Muna yaron da nafi an haifa, to gobe ne za a yi sunan shi. Muna barin addu'a a gurin ku, Allah shi karɓa shi, ba shi halin mai sunan. Na gode, na gode, na gode sosai. Kar ku manta suna na Asrar, za ku yi min magana ta wannan lambar 091 35 ko 13, banda kira, iya message kawai. Na gode, sai an jima.